Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Habibu ibn Zaid,
Kai dan matsanan matsanan.
ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An faɗi magana mare daɗi a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya je ce ya kurumci. Ya ce ya kurumci.
Su yi haƙuri don Allah.
Aka ƙara faɗin wata magana daban, aka ce ya ji, ya ce ya ji. Aka ƙara faɗin magana mare daɗi cikin janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ji, ya ce ya kurumci. Ɗan uwa, ɗan uwa, janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi al'azim, wallahi al'azim, da mu ji magana mare kyau a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gara Allah ya ɗauki rayuwarmu. Wallahi da mu ji mu bar kunnen mu ya ji, gara mu bar duniya kafin mu ji, idan da za a ba mu zaɓi. Saboda yan uwa, da gaske ne, da gaske akwai wasu zindiƙai waɗanda suka ɗauki ɓatanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama domin a wato wata hanya ce, ba za a ce su suka fi yawa ba, Allah ne masanin su suna da yawa ko ba su da yawa ko sun fi yawa, amma lallai suna da yawa. Zindiƙanci ne, kafirci ne, fita daga musulunci ne. Wannan ba a maganan su cikin addinin musulunci. Lallai lallai akwai ana yi. Duk wanda ya ƙoƙarin tababbu ko ya ƙoƙarin kariya ko ya ƙoƙarin kuma, sannan ba muna tsarkake kawunan mu ba ne, ba za mu iya ba. Mujarradin ma kai zamani ɗaya da waɗanda suke irin wannan abin ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin jarabawa ba ne daga Allah. Amma ‘yan uwa, da gaske akwai wanda suke, in ka saki kowa ka saki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da gaske akwai masu ɓatanci, masu suƙul adabi, masu maganganu mara kyau a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutanen arna ne. Ina zaton abin kunya ne in ce ni a wannan bigiren ina jin kunyan hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin kunya, Allah ya sani, Allah ya sani. Amma ina zaton na san consequences ɗin abin da na faɗa lokacin da na yi fatawan in aka ƙara jin irin haka daga wani, kar a tsaya zuwa wajen hukuma a ɗauke ransa. Na san consequences ɗin magana. Ina zaton ƙila ko wani ya riga ni faɗin wannan, to ni dai ban ji shi lokacin da ya faɗan ba kafin ni na faɗa. Wannan wajen ba wajen barrantar da kai ba ne, ya Rasulullahi mun yi kaza, mun yi kaza don kare ka, don wallahi duk abin da muka yi bai kai ɗaya bisa dubun wajibin mu ba. Wallahi. Saboda haka ba matsala ce ta mu barrantar da kanmu ko mu ce ai ga ƙoƙarin da muke yi ko ga iya, kawai wuri ne na mu nemi gafaran Allah subhanahu wataala da ya jarabce mu a zamanin mu, a rayuwar mu. Aka sami mutanen da suna intisabi da ta'ifanmu, intisabi na ƙarya, intisabi na wato na zindiƙai, na waɗannan ba musulmai ba ne asali. To wannan abin baƙin ciki ne, abin tausayi ne. Ba muna wannan magana don mu yardar da kowa ba ne, wallahi azim. Ba ina wannan magana don wani ya yarda da ni ba ne. Ina wannan magana ne domin neman uzuri wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina wannan magana ne don neman uzuri wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, abu na farko kenan. Abu na biyu, irin waɗannan mutanen mun san abubuwan da suke kai su zuwa ga wannan abin, kuma ya wajaba mu tashi gaba ɗaya mu yaƙi wannan abin. Amma addinin musulunci, gunki ma, gunki da kafirai suke bauta ma, Musulunci in musuluncin kake yi, in kuma malamai za su koya maka musulunci, amma in san ranka za ka je kai musulunci kai yadda kake so. Amma in musuluncin da malamai za su koyar ne, to gunkin da kafirai ma suke bautawa Allah ya hana a zage shi a Ƙur'ani, saboda kada ya zama dalilin zagin ɓatanci ga Allah. Gunki ba kayan banza, amma Allah ya hana a zage shi wajen masu bautan shi, itace fa da dutse, saboda kar ya kai zuwa ga ɓatanci. To balle waliyi salihi ko annabi da wasu suka ɗauka suka ce ɗan Allah ne, shi ke nan dan ɓatanci, dan ɓacin rai da wannan abin. Wata rana wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan uwa, ba da hamasa kar yake addini. Wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a kasuwa ana fira, sai wancan bai Yahudan ya ce wallahi Annabi Musa ya fi kowa, ya fi annabi, ya jingina wai fifikon Annabi Musa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kawai sahabi ya ɓata rai sai ya ɗauke shi da mari. Sai ya taso ya kawo ƙarar shi, ce kaga musulmi cikin al'umman ka ga abin da ya mun dan na yabi Annabi Musa. Sai manzon Allah ya ɓata rai, ya zaunar da shi yana lallashin shi, ya fara ba shi kissan matsayoyin Annabi Musa, manaƙib ɗin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce za a yi tashin kiyama, za a yi saƙo, za a farka, ni ne zan fara farkawa, zan ga Annabi Musa a makalkale da ƙawa'imul arshi, ban sani ba shi ma sa'ad ɗin ya same shi ko ya riga ni farkawa ne. Duk wannan dai yabo ya faranta masa rai, ya daɗaɗa masa zuciya, saboda fa musulmi ya ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Musa, Bayahude ya ce Annabi Musa ya fi musulmi, musulmi ya gaura wa Bayahude mari. Manzan Allah sallallahu alaihi ke wannan lallashin Annabi Muhammad wanda muka taru don shi, muke ƙoƙarin mu sanya karantarwarsa take kuma mu bi wannan karantarwar don mu tsira. Sura ka yan uwa, kullum kullum mun sani akwai mutane za su ce ai ƙarya suke yi, abu haka suke bayyanawa a fili, a baya ba haka suke ba. Allah shi ne mafi sanin batini, kuma waɗannan mutanen mun yafe masu, mun yafe masu, ba mu san mu riki kowa a lahira, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya san menene zahirinmu da batininmu. To wannan kenan. Amma wannan fitinar akwai ta, kuma yadda kuke zaton waɗannan mutanen da ke maganganu a gari suna yakan wannan abin, na rantse da ubangijin da babu sarki sai shi, mun fi su yakansa. Na rantse da Allah da babu mahalicci ban da shi, mun fi su yakan wannan bala'i, kuma a hanyoyin da zai fi amfani ya fi tasiri. Amma ba sai an zo an yi hayaniya a gari sannan za a san me kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya datar da mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya azurta mu da hakikanin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya samu mu zama qurrata ayn ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan mu. Allah ya cire abin da yake cikin zuciyarmu na gil tsakaninmu da junanmu, wanda yake faɗi wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin. Allah ya nuna mana mutaqabili, Allah Ubangiji ya nuna mana wannan ranan mu zama cikin masoya cikin Allah subhanahu wataala, masoya cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma lallai ba za mu haƙƙaƙa da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai mun so al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ki duk mai batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ne. Mutuna da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce Sayyidina Ali ya fi manzon Allah. Da'awan soyayya ne ta kai mutane suka ce Sayyidina Ali shine Allah. Wannan duka babu hannun Sayyidina Ali cikin abin da suka faɗa. Ba ina nufin yan Shi'a sun ce haka ba, ina nufin akwai gulatu masu intisabi da Shi'a da suka faɗi wannan. Saboda haka ba na jingina wannan maganin zuwa ga dukkan mabiyan aƙidan Shi'a gaba ɗayansu. Da haka waɗannan abubuwan yan uwa mu gane su, mu fahimce su, mu san yaya ake yaƙan ɓarna. Idan ba mu kyautata yaƙan ɓarna ba, lokacin da wato shi kullum kullum Allah subhanahu wataala ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Malamai suka ce abin da yasa aka ce bi misli ma uqibtum, saboda an san haƙƙaƙa misliya abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Da haka ɗan uwa, Kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci. Kada ka je wajen rama barna kai ta'addanci. Allah ba zai yafe maka wannan ta'addancin da kai wajen rama barna ba. Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya ƙara mana ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya cika zukatanmu, duk masu gaskiya cikin soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin mu, Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah ya zama mana qurrata ai, mu zama masa qurrata ai. Wanda ba gaskiya suke yi ba cikin soyayyansu, Allah ya maida soyayyansu gaskiya. Allah Ubangiji ya yalwata alkhairi cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauke abin da ke cikin zukata na damuwa tsakanin juna. Allah subhanahu wataala, albarkacin wannan taron na maulidi, albarkacin wannan zaman, albarkacin zukatan ku, zukatan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun mu na rashin tsaro. Allah ya ɗauke mana cutar da yake damun mu na rashin lafiyan waba ɗin corona, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.